Yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. Idan suka nemi taimako, yughathu, za a taimaka musu, bima'in, da wani ruwa, kalmuhli, kamar irin narkakkiyar darman nan, yashwil wujuh, yana yaye fuska. Farko ma idan ka kai, kafin ma ka sha sai ya yaye fuskar ka tukunna, fatar fuskar ka. Bisa sharab, aka ce yayi muni tir da wannan sha. To shi ita wuta da kake gani, ai akwai inda aka ce summa la yamutu fiha wala Yahya, ko?
Na'am.
Ba a mutuwa cikin ta, ba su mutuwa. A ce wai gashi ka mutu gaba ɗaya. Wala Yahya, sannan kuma babu rayuwa. Menene rayuwa? Ya zama kana cikin nutsuwa, kana cikin kwanciyar hankali. To Allah ya ce babu mutuwa, kana ciki ba za ka mutu. Wannan idan wannan matsalar inda a duniya ne sai da saka ka mutu. Amma da yake a lahira ne, Allah bai yi niyyar ka mutu ba, ɗanɗana ma ake so ka yi ka gane kuranka, to ba zai bari ka mutu ba tun da ran a hannunsa yake.
Kuma dandanawan za ka dawwama ciki fa.
Za ka dawoma ciki. Ai shi yasa aka ce kaman huwa khalidun fin nar. In aka ce Khalid, wanda ya dawwama, wanda ya zama cewa titir ko da yaushe yana ciki, babu ranar da zai zama cewa za a fito da kai. Tunda Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khatiyatu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wanda ya tsururuci sayyi'a, ya tara mummunan aiki, wa ahatat bihi khatiyatu, duk kurakuran suka kewaye shi, irin wa'annan Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, ma'abota wuta ne, hum su din fiha, a cikin ta, khaliduna, da goma za su.